Jam'iyyar PMP ce ta garzaya kotu don neman a soke rijistar NDC bisa zargin amfani da tambarin da PMP ta gabatarwa hukumar zaɓe ta ƙasa INEC, lamarin da ya sa babbar kotun tarayya da ke Lokoja a jihar Kogi ta soke hukuncin da ta yanke a baya na baiwa NDC damar yin rajista a matsayin jam'iyya, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na Najeriya NAN ya rawaito. Mai shari'a Isa Dashen ya ce dole a saurari dukkanin ɓangarorin da abin ya shafa kafin a yanke hukunci kan batun rajistar jam'iyyar. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa kotun ta amince da buƙatar jam'iyyar PMP, inda ta bayyana cewa an yanke hukuncin baya ba tare da sauraron dukkanin masu ruwa da tsaki ba, lamarin da ya sa tsarin ya kaucewa kundin tsarin mulki. Kotun ta kuma umarci a dawo da al'amura yadda suke kafin hukuncin da aka yanke a watan Disamban 2025, tare da fara sauraron shari'ar gaba ɗaya daga farko. Lauyan PMP Chikeze Ekocha ya shaida wa manema labarai cewa jam'iyyarsu ta kai ƙarar ne bayan gano cewa NDC ta yi amfani da tambarin da PMP ta gabatar wa INEC tun kafin fara shari'ar. A cewar lauyan, hukuncin na nufin cewa duk wani mataki da INEC ta ɗauka bisa tsohon hukuncin kotun, ciki har da bayar da takardar rajista ga NDC da sanya sunanta cikin bayanan hukumar, yanzu an dakatar da shi har sai an kammala sauraron ƙarar. Kotun ta ce za a ci gaba da sauraron shari'ar tare da haɗa INEC da jam'iyyun PMP da NDC domin tabbatar da cewa an baiwa kowane ɓangare damar kare kansa kafin yanke sabon hukunci. DW Hausa, Ukashatu Ibrahim Wakili.
DW Hausa, Hausa, Hausa.